Za mu shiga cikin suratul Haqqa, wadda ita ce sura ta 69 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take Makkiya, tana ƙunshe da ayoyi 52. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Abdullah dan Abbas ce alhaqa ɗaya ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama, kamar yadda ake kiranta alhaqa, ana kiranta alqari'a, ana kiranta as-sa'a, ana kiranta alwaqi'a. To kuma lafazin alhaqatu da kuma ka ce alhaqaqatu, wato bilqaf guda biyu, da kuma alhaqu, duk ma'anarsu ɗaya ne. Wato rana ce da gaskiya ke tabbata, ita ce alhaqatu, ranan da ke tabbatar da gaskiya. Malhaqa, me ya sanar da kai abin da ake kira alhaqa? Wa ma adraka malhaqa, ma'ana me ya sanar da kai abin da ake kira alhaqa? Alhaqa dai ita ce ranar tashin kiyama, ranar da gaskiyar mai gaskiya za ta yi masa amfani, ƙaryar mai ƙarya kuma za ta tabar da shi. Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kazzabat samudu, lalle samudawa sun karyata bil qari'a dangane da wa'adun da kuma adawa bil qari'a dangane da alqari'a, wato ɗaya ne daga cikin sunayen tashin kiyama. An ce mata alqari'a li'annaha taqra'ul qulub, dan tana kwankwasa zukata, wato tana firgitar da mutane, ta sa mutane cikin razana da kaduwa, shi yasa ake kiranta alqari'a. Kamar yadda alhaqa saboda gaskiya na tabbatuwa a cikinta, duk da cewa waɗansu malamai sun fassara alhaqa cewa ita ce shahadatu an la ilaha illallah, da'awatul haqqi kenan. Kazzabat samudu, samudawa sun karyata wa adun su da adawa bil qari'a dangane da tashin kiyama. Fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku, sai aka halakar da su bi tagiya, wato da tsawa guda ɗaya. Wato tagiya tsawa ce, amma an ambace ta da suna tagiya li'annaha taghat alal ma'hud, domin ta sha bamban da tsawa da muka taba ji ko muka sani na tsawa da muke ji al'amura masu faruwa a rayuwarmu. Duk abin da ya yi ƙara ya razanar da kai ya firgita ka, to ƙarar nan da su samudawa abin nan suka ji abin nan samudawa lokacin da aka halakar da su ta wuce ƙaran da ka taba ji. Shi yasa ake kiranta at-taghiya li'annaha tatajawazul hudud, daga at-tughyan ne ƙetare iyaka, wato tsawon da ya wuce iyaka, tsawon da ya wuce misali, da wannan tsawon aka halakar da su, su mutanen Annabi Salihu alaihi salam, kamar yadda muka karanta a baya. Wa amma adun, amma adawa kuwa fa uhliku, su kan an halakar da su ne birihin da wata irin iska sarsarin mai tsananin ƙarfi, ko kuma sarsarin mai sanyi da yawa. Suna da biyu, sarsarin ka ce iska mai sanyi wadda in ta bi ta kan ma itace duk sai su bushe gaba ɗaya, ko kuma sarsarin mai kugi, iskan zaka ji ta tana kugi tana ƙara, atiya, sannan ga ta da tsanani ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Abin da yasa ake kiranta atiya dan tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ma tazru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim, ba abin da zai iya mata shinge ba tare da ta tura shi ba, shi yasa ake ce mata atiya, saboda karfinta zai sa ta ingije dukkan abin da yake a gabanta. Kawai gidajen su ne Ubangiji ta'ala ya ƙyale a tsaitsaye don su zanto wa'azi ga wanda zai zo bayan su. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. An gane ko? To wannan iska din ita ce kuma ake kiranta addabur, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce nusurtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur, ya ce an taimake ni, an bani agaji lokacin da mutanen Ahzab suka zo bis saba da iskan da ake kira as-saba, wa uhlikat adun bid dabur, adawa ko an halakar da su da iska din da ake kira dabur. To ita dabur tana zuwa ne a wani daidaitaccen yanayi a shekara, Akwai lokaci cikin shekara wanda awannin dare da awannin rana suke zama daidai wa daida, wannan 10, wannan 10, ba tare da wani ya fi wani tsawo ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan lokacin ne iska ta dabur take tasowa daga gabas ta yamma. Ina fata an fahimta. To da irin ta ne aka halakar da adawa. Galibi ita kuma takan zo ne lokacin da rani yayi rani, ana tsammanin ruwan sama koyaushe. Shi yasa ko su da suka ganta sai suka yi tsammanin girgije ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, allati bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. To ita saba kishiyar ta ce, ita kuma tana tasowa daga yamma ne kenan ta yi gabas. To ita ce aka turo a gazotul Ahzab, wadda ta rinka tumbuke rumfuna da su Abu Sufyan suka yi da sauran kafirai, sai ta sama da su, ta ɗauki tukunyar dafa abinci a sama da ita sannan a kife. Sai suka ji labarin, suka sama Qur'ani ya ba su labarin adawa, sai suka ce karfa iskan da aka halakar da adawa ce ita ma ta zo mana. Sai suka kwashe kansu suka tafi. Shine manzo Allah ke cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi, wato an taimake ni, aka turo iskan saba ta tarwatsa taron kafirai a Ahzab, a ghazwatul Khandaq, amma wa uhlikat adun bid dabur, adawa kuma an halakar da su da iskan da ake kira da suna dabur. Ina fatan kun fahimta. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, amma adawa an halakar da su da iska sarsarin mai tsananin kogi, atiya mai ƙarfin gaske, sakharaha alaihim, Allah ya aiko ta akan su, sab'a layalin, dare bakwai suna bin juna, wa samaniyata ayyamin, da kuma yini takwas suna bin juna, husuman shine suna bin juna, mutatabi'at kenan. An gane ko? To waɗansu malaman tafsirin suka ce an fara iskan ne ranar Laraba da safe, iskan bata tsaya ba sai ranar Laraba da yamma. Kaga an samu yini nawa? Yini takwas, dare nawa? Dare bakwai. Tabbatar da cewa Laraba ne aka soma wannan, haka malaman tafsiri suke faɗa, amma babu wani nasi daga Allah ko manzon sa da yake. Allah dai ya bayar a dunkule, saba layalin wa samaniyata ayyamin husuma, wato darare guda bakwai, yini kuma ya zanto guda takwas, husuman masu bin juna shine husuman. Ko kuma husuman ya zanto ai allati la khaira fiha, dare guda bakwai din, yini guda bakwai din da husuman wanda babu alkhairi a cikin su ko misqala zarratin, azaba ce kadai. Sai ka san cewa lalle sun sha wahala. Fataral qauma fiha sar'a, sai kawai kaga mutanen fiha a cikin yanayin wannan iska, sar'a duk suna kwankwance matattu, shine sar'a, wato ala wazn sari. An fahimta ko? Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce su a'jazu nakhlin, wato saiwa ce ta itacen dabino, khawiya irin itacen dabinon da suka faɗi, saiwan ta tugo daga cikin ƙasa, kaga ba ta da kyan gani, saboda kasancewar dabino na da tsawo, to haka sai wasa kuma take, idan ya faɗi sai ga yana da muni, bai da kyan gani, saboda adawa su ko mutane ne masu girman jiki, to sai suka zanto kamar haka, kamar itacen dabino. Ka annahum ajazu nakhlin khawiya kenan. Sai Allah ya
هل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga ragowar su a yau? Akwai ragowar adawa a ban kasa? Shin ko akwai ragowar samudawa yau a ban kasa? Babu, adawa sun kare, babu samudawa sun kare. Wannan dalili ne kan cewa dukkan wanda ya kangare ma Allah, idan Ubangiji ta Allah ya ga dama kafin kimtawa da bismillah ya tafiyar da shi, babu shi. In ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In Allah ga dama sai tafiyar da ku ya canja da wadansu. Waja'a fir'aunu, daga baya fir'aunu ya zo, wa man qablahu, shi da waɗanda suke kafin sa cikin kafirai, wal mu'tafikatu, da mutanen annabi Lut, suna ake kira al mu'tafika, saboda garin su ne aka daga aka kife shi. Duk garin da daga shi aka kife shi, ja'alna aliha safilaha, shine mu'takif, mu'tafik kai, wato wanda aka kifa shi. Wal mu'tafika, fir'auna da waɗanda suke kafin sa, wal mu'tafika da mutanen annabi Lut, duk sun zo bil khati'a, da kuskure irin nasu, wato kuskure na kafirci, kuskure na shirka. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba wa manzan ubangijinsu. Kalmar rasul tana ɗaukar ma'anar manzo a wani lokaci.
In ta ɗauki kalmar ma'anan manzo, ya halatta manzo ɗaya a ce masa manzo, ya halatta manzanni da yawa a ce musu manzo, a ce musu rasul, ya halatta guda biyu ma a ce musu manzo. An gane ko? Faqula inna rasulu rabbil alamin. Inna kaga ba su bi ba kenan, sai suka ce rasulu. Amma a wani wurin inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibhum. Amma lafazin rasul yana gaskatuwa akan wannan. Sannan kuma lafazin rasul wani lokacin yana nufin risala, saƙon kadai, ba tare da an yi magana wa ya zo da saƙon ba. To kaga fa asaw rasul rabbihim, sun gaskata saƙon da Allah ya turo, ya Ubangiji, sun saba ma saƙon da Ubangiji ya turo da shi a zamanin su ta hanyar harshen annabin zamanin su. Fa akhazahum, Allah ce sai ya riƙe su shi Ubangiji akhazatar rabiya, riko wanda yake za'id, mai daduwa akan abin da ya wuce baya. Abin da ake nufi da akhazatar rabiya, wato wani yayi sabo an yi masa azaba, sai kuma kai daga baya ka sake yin sabo, baka ɗauki izina da azabar da aka yi wannan ba. To in za a yi azaba din sai a yi wadda ta fi ta waccan girma. In wani na uku ya zo shi kuma ya sake yi, to sai a yi masa azabar da shi kuma ta fi na wannan biyan girma. Shine akhazatar rabiya, azabar da kullun ƙara yawanta ake yi. Saboda so yadda manzo ya zo a ban ƙasa, so yadda hujja ta ƙarfafa akan mutane, so yadda mutum ya karfafe wa hujja, gurgudan girman hujja, gurgudan yadda girman azaba zai biyo baya. Shine fa akhazahum akhazatar rabiya, sai aka riƙe su da azaba, azaba wadda take mai karuwa sama da wadda ta wucewa baya a tarihi.